Sakamakon wasu hotuna da ake yaɗawa waɗanda mutane ke ƙorafi akan cewa a fadar Muhammadu Sanusi Lamido Sanusi an rubuta sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama a saitin inda ƙafa za ta taka. Wanda hakan ya janyo cece-kuce a social media. Wasu na zargin cewa wannan rashin darajta sunan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ne. Duk da yake suna kyautata zaton ya saka wannan suna ba tare da ya hakaito ko ya yi tunanin waɗannan matsaloli ba. Kamar da muke gani a cikin wannan hoto, muna iya ganin a cikin jerin sunayen da ke gurin wanda kamar sunan shi Muhammadu Sanusi Lamido Sanusi ne aka rubuta a gaban wajen wannan takawa. To amma a tsakiya ya daga cikin sunan an ambaci suna Muhammad, wanda a cikin sunayen Muhammadu Sanusi Lamido Sanusi Muhammadu shine a farko. To dai a ƙarshe bayan waɗannan zarge-zarge, Alhaji Sunusi Lamido Sunusi ya fito ya wanke kansa, inda ya tabbatar da cewa ba sunan Annabi Muhammadu ake nufi ba, kuma ma ai ko da asali sunan Annabi ne, to amma shi yana nufin nashi ƙashin kansa, ba za a alakanta shi da manzon Allah ba sai idan an ƙayyade sunan da sallallahu alaihi wasallam ko an sa manzo ko annabi ko wasu abubuwa makamantan hakan waɗanda za su ishara da sunan manzon Allah ake nufi, amma sa nashi sunan kaɗai ba zai cutar ba. Bari mu saurari jawabansa, in ya so daga bisani sai mu takaitaccen ƙarin bayanin da za mu yi a kai.
Wasu masoya, wasu masu suka, wasu malamai ana ta magana akan kafet da yake gidan sarki. Kafet nan an rubuta Mai Martaba Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu Sarkin Kano. Na ga mutane suna magana, wasu suna cewa ai an sa sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ana taka. To na farko dai abu ne mai kyau idan mutane suna ganin abu na kuskure ko na gyara ko daga wajen wane ne, su haskaka masa su bayyana da shi, kuma da haka ake yin ilimi. Amma kuma yana da kyau su ma waɗanda suka yi suka, idan da akwai bayani ko da akwai hujja, a gabatar musu su da ita. Idan sun fahimta ta sun gamsu, falillahi alhamdu. Idan suna da wata hujjar da ta taka, su da maka da ita. Saboda haka ina roƙon waɗanda suka yi ta magana da malamai da wanda ba malamai ba a cikin wannan harkar, su bani dama minti ɗaya mai bayanin inda nake ganin suna kuskure a cikin wannan maganar su. Asalin magana in an koma kamar da wani malami yake cewa ya yi min ishara zuwa muktasar a cikin babin ridda, inda mai muktasar yake kawo abubuwan da suke sa musulmi ya yi ridda. A ciki ya yi zancen yin wani abu wanda yake madmuminsa kafirci ne, ya ce ka ilka'i mushafin bi ƙadarin, kamar ɗaukan alƙur'ani a jefa shi a cikin ƙazanta ko a cikin najasa. To da kuma ya gaba ya gaba sai ya ce ko jefa sunan Allah a ciki. Mai Jawahir Iklil da mai Sharhu Jirjir duka sun yi magana cewa yadda aka ce sunan Allah ɗin nan, zai ce haka ma sunayen annabawa. Wato yan yake cewa mai Sharhu Jirjir yake cewa mai Jawahir Iklil ya kawo maganar yake cewa wato jefa alƙur'ani ko jefa sunan Allah ko jefa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin kazanta ce duka ridda ne. To, saboda haka ina ganin da wannan suka dogara cewa an sa Muhammad a cikin sunana, za ka taka shi wulaƙanta sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai mu tambaya menene sunan manzon Allah da aka ce sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mai malamai suka ce. Saka ina kiran masu su koma Sharhul Kabir na Jirjir Musamman Hashiyatul Dasuqi akan sharhin tafsir, tunda an malami yayi magana akwai sharhi da bayanin mai aikin da wannan magana. Mai Dasuqi ya ce a duba mujalladi na 4 shafi na 301, ya ce qauluhu wa mithl Qur'an, da ya ce misalin jefa alqur'anin nan, ai mithl alqur'ani, ai misalin jefa alqur'ani a cikin kazanta, fi kaunihi ridda, kasancewarsa ridda, ilqa asma'illah, jefa sunayen Allah, wa asma'ul anbiya'i, da jefa sunayen annabawa a cikin kazanta. Sai ya ce a saurare shi abin da ya ce, ya ce idza kana dhalika bi qasdi tahqiri wal istighfafi, idan aka yi wannan da niyyar wulaƙanta annabawan ko ƙasƙantar da su da wannan jefawa, bi an yulqiha min haythu kauniha ismu nabiyyin, cewa ya jefa wannan takaddar ko ya jefa wannan sunar da sanin cewa sunan annabi ne, sunan annabi ne, la mutlaqan, ba mutlaqan ba, ba kawai dan an jefa takarda mai suna Ibrahim ko Yahaya ko Zakariya'u ko Muhammadu kawai a ɗauke ta a ce shikenan an jefa sunan annabi ba. Yace wa asma'ul anbiya, ya ce ai al-maqruna bima yadullu ala zalika, ai sunan ya zama an kusantar da shi da abin da yake nuni zuwa annabi ake nufi, mithlu alaihi salatu wassalam, kamar a ce alaihi salatu wassalam, la mutlaqan mutlaqan. In aka yi kafet aka sa Muhammadu Rasulullahi, baka ce Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wannan mutlaqan manzon Allah, ko ba haka ba? To duk wanda ya taka wannan da niyyar wulakanci, ko ya ɗauki wannan takarda an samu da sai jefa ta cikin ƙazanta, to ya yi ridda, ya ma bar musulunci. Saboda akwai ƙarina da ta nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan Muhammadun da ake faɗa. Haka idan aka koma a Hashiyatu Sufi da Hashiyatu Sawi a kan Sharhu Sagir, in aka duba ta wani akabar misali kenan ko aka duba mujalladi na 4 shafi na 433, ya ce qauluhu wa asma'illahi, ce wasa da sunayen Allah, ai wa asma'il anbiya, ai wato da sunayen annabawa. Yace idza kana yaksuru taqir wal istighfafi, in ya kasance yana nufin kaskanci da wulakanci, biha haythu qayyinat, idan an ayyana ta bi wasfin yakhussuha, da wata sifa wacce take bance ta, wacce idan an faɗa an san annabin nan ake faɗa, ka Muhammadin Rasulullahi, kamar a ce Muhammad Rasulullah, duk wani ce Muhammad Rasulullah an san manzon Allah yake, ba wani Muhammadin, ko ba haka ba? Ko kuma ko au maqruna bi salati, ko kuma a kusantar da ita da salati, a ce Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to wannan an san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. An gane wannan karatu? To me aka rubuta akan kafet ɗin nan? Aka ce mai martaba sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu. Shi kan wannan annabin ina ne? Menene a cikin nan ya nuna cewa Muhammadu nan da ake faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Saboda aka wato malamai sun yi magana akan wannan babi. Wannan babi ne na suna, ba suna mutlaka ba, a ce sunan annabawa ko sunan annabi ba suna mutlaka ba, ai suna ba za a ci sunan annabi ba ne sai idan an ayyana shi. Yau ko ba ka ce maza, in ka ce ko cewa kai sayyidina Muhammad, ko ka ce sayyidina Ibrahim, ko sayyidina, ko ba ka ce annabin Allah ba ne a bisa al'adar mutum Bahaushe, in ka ce sayyidina Ibrahim kowa ya san Annabi Ibrahim kake nufi, ko ba ka ba? An kawai wani Ibrahim na kawai na ga dan sanda nan DSP na ko sunansa Ibrahim. Yanzu DSP Ibrahim ya yi takarda ya rubuta DSP Ibrahim Baba, Sai ka ce in ka taka takardar nan ka taka sunan Annabi Ibrahim, ko ka jefa ta a ce ai da akwai sunan Annabi akan takarda ka jefa ta a shara. Abin da yasa wannan bayani yake da muhimmanci, irin wannan fahimtar na da haɗari. Gobe wani zai takarda da sunan Ibrahim ko sunan Isa ko sunan Muhammadu, ba matsala yake nufi ba. A ɗauke ta a jefa a shara, wani ya ce ai an ɗauki sunan Annabi an jefa a ƙazanta, ya ce mutum ya yi ridda saboda ya karanta a Muktasar, a sharhin Muktasar an ce jefa Ƙur'ani a cikin ƙazanta hukuncin sa ɗaya da jefa sunayen Allah ko jefa sunayen annabawa, kuma wanda ya yi an ce ya yi ridda. An gane? Bai fahimci cewa da aka ce sunan annabawa ga abin da malamai suka ce. Sunan annabi wanda aka ayyana shi ko aka kusantar da shi da wani abu zai cewa annaban ake nufi, kamar a ce Muhammad Rasulullahi ko a ce Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma in aka rubuta yanzu an rubuta Halifa Muhammadu Sanusi na biyu, wane ne zai ga wannan sunan ya ce sunan annabi? Ina fata an fahimci karatu. To wannan karatu yana muhimmanci saboda yanzu muna yin, ina ba da misali, yanzu a Kano muna da abin fata da ake yi haka, carpet na ƙasa da kushin ko muna ba da kyauta, sai a rubuta kyauta daga mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi ko with compliments of Muhammadu Sanusi Kano. To yanzu idan aka bi wannan fahimtar, kushin ɗin nan in aka zauna a kai, an zauna akan sunan annabi. Taka wannan abin an taka, to kaga an shiga wato wani babi wanda yake ba a gina shi akan fiqh ba. Wannan shine fahimta ta, ga hujjata na bayar, magana tana cikin Muktasar, kuma a duba Hashiyatul Dasuki akan Dardir, a duba Hashiyatul Sawi akan Sharh Sagir, za a ga abin da ake nufi da sunan annabi shine in aka karrana shi ko aka ayyana shi, aka tabbatar cewa annabin ake nufi da wannan, ba wai kawai mutlaqan ba. Amma idan akwai wanda yake da wata hujja wacce ba wannan ba, a shirye muke mu karɓe ta, mu saurare shi. Wannan ita ce fahimtar mu. Allah ya fahimtar da mu gabaki ɗaya kuma ya gane da mu gabaki ɗaya. Kamar yadda na ce, ba na son ɗaukar lokaci na ba da amsa akan waɗannan abubuwan, amma abin da ya bani mamaki, magana ta yawa, sai na ji har da wasu daga cikin malamai sun kira suna cewa mutane suna magana a kai sun damu. Na ce to amma akar makalawa ake ka san wani abin ba haka yake. Kuma idan aka ce shikenan dan mutane na magana a social media za a yi ta bin abin da suka faɗa, ba mutane adalci ba. Sai a ce mutane su koma makaranta. Yanzu wani watakila wannan abin bai gani ba, watakila ya karanta Jawahir Iklili ko Sharhu Dardir, bai ga kuma bayanin da Dasuki ba ko bayanin da Sawi ba na me ake nufi da sunan annabawa. Kaga wannan ya zama dama da kowa zai koma makaranta ya ƙara karanta wani abu. Mu ma watakila za mu iya komawa idan an ba mu wata hujja mu karanta wani abin da ba mu sani ba. Allah ya fahimta da mu.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama. Bayan wannan, ni a gani na, kamar yadda ya faɗa, ba sunan annabi yake nufi ba, yana nufin nashi sunan shi a ƙashin kansa. To amma kuma a matsayinsa na musulmi wanda yake mai ilimin addini, wanda kuma ake kyautata zaton yana darajta annabi sallallahu alaihi wasallam, yana son annabi, to gaskiya bayan wannan magana ta fito, kyautuwa ya a cire wannan suna gaba ɗaya. Shi kansa wannan kafet a canja shi, inda dama ma a ƙona shi wannan kafet saboda wannan zargi da ya hau kansa domin darajta janibin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin ko da a ce tun farko sunan kanshi yana fata, kuma hankalinsa bai kai ga cewa sunan shi ya tarayya a cikin sunan annabi, idan ya haka kamar mutane za su yi wannan zato ba, to bayan an yi zaton kamata ya haƙura da saka wannan suna domin darajta janibinsa sallallahu alaihi wasallam. Amma a addinance, kamar yadda ya faɗa ɗin, matuƙar ba ƙayyade shi da annabi ake nufi ba, abin duba ne. To amma kuma idan muka duba daga cikin maganganun malamai, akwai ladabba na darajta annabi da ladabba da me ake cewa ladabba na darajta alqur'ani. Misali, za mu ga cewa daga cikin malamai akwai waɗanda suke ganin wato ko me aka rubuta da harshen larabci kar ka taka, saboda yaren alqur'ani ne, ka darajta asalin yaren ko da ba sunan Allah ba ne. Akwai waɗanda suke ganin haka. Kai ko da ma suka wuce gona da iri suka ce in dai haruffa ne ka taka ka, in dai rubutu ne ka taka, saboda waɗannan rubutun akwai kalmomin da za a iya amfani da su su tarayya cikin sunan Allah ko na annabi. Duk da shi wannan guluwi ne da wuce gona da iri. To.
To a hakikanin gaskiya, tunda har wasu malaman suna da waccan fahimta, domin duk dai a ƙoƙarin sa na girmama janibin Allah da manzansa ne, to gaskiya kamata duk sunan da ya tarayya da ainihin sunan annabawa, kamar sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam musamman, ko kuma sunan yana ɗauke da wata sifa wacce Allah ya ainihin halicci bawa da ita, amma kuma Ubangiji walillahi al-mathalul a'la yana da wani suna da yake kunshe da sifa wacce tafi wannan ta bawa, wacce ta dace da zatin sa subhanahu wata'ala. To dan gudun shubuha yana da kyau a dan kiyayi yin abin da zai haifar da kokonto. Saboda haka muna ba da shawara ga mai girma Alhaji Sunusi Lamido Sunusi, ko da a ce da can baka hararo wannan ba, yanzu gashi an gano maka kuma har an karar da kai, to yana da kyau a ce a kiyaye shi wannan wajen takawa, a cire su ko dai a daina amfani da shi gaba ɗaya, ko kuma in za a ci gaba da amfani a samar da wani wanda babu sunan Muhammadu a jiki, wanda ya fi kusa da addinin ka, ya fi tsoron Allah, ya fi kuma ainihin kusa da al'umma ta kyautata masa zato ba a ainihin munanta maka. Saboda inda matsalar take, wasu suna ɓata wasu, ko mu ce wasu su suka ɓata wasu suna suke janyo a munanta wasu zato. Kasancewar wasu suna neman mulki ta hanyar yin abin da yake karan tsaye ne ga addini. Misali wani a ce ya daina sallah, wani a ce ya taka sunan Allah, wani a ce ka yi kaza, wani a ce ka tsana najasa da Qur'ani, wani ma a ce sai ya zubda jinin mutane adadi kaza, ya haifar da ta'addanci, an kashe mutum kaza, sannan zai yi mulki in ya shiga ƙungiyoyin asiri da tsafe-tsafe. Saboda waɗancan ɓata garin, to yana da matuƙar muhimmanci idan irin wannan ta bayyana a yi gaggawar canjawa don gudun kada a alaƙanta ku da irin wannan mugun abin alhalin kuna yaƙi da hakan. Domin da aka ce daga lokacin da aka naɗa shi sarki, mun ga yadda ya ƙoƙari wajen yaƙi da wasu abubuwa waɗanda sun ci karo da tarbiyya ta tauhidi, kamar irin gurfanan nan da ake wanda Allah kaɗai ake wa, da wasu abubuwa waɗanda sarakuna suke waɗanda sun yi nisa daga karantarwa addini. Ya iya bakin ƙoƙari ya tsaftace a matsayinsa na malamin addini, kaga muna kyautata masa zato ba zai aikata haka. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.